Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Yanzu bari in faɗa tun da fari, babu yadda wani a nan zai yi biyayya da Allah in ba tare da jingina akan Allah ba, in ba tare da shi ba ba zan iya yin komai ba. Saboda haka ba zai wani abin kirki ba ka ji ni ka ce wannan ita ce Allah ya albarkace ni zan tafi gida, kuma zan yi wannan, zan yi wancan, kuma zan canja wancan, zan canja wancan. To da gaskiya faɗuwarka zai zama da tausayi. Domin Allah baya damuwa ko na ido ɗaya domin yancin kanka, yana so mu dogara gare shi. Ka kaskantar da kanka ƙarƙashin ikon hannun Allah, cewa daidai lokaci zai ɗaukaka ka. Zama da kaskanci tana nufin cewa mun sani in ba tare da shi ba, mu ba komai ba. A wata ɓangaren kuma idan ba mu da marmari mai ƙarfi da ƙarfafan niyya mu yi biyayya da Allah ba, ba za mu taɓa iya yi ba. Allah ba zai mana komai da komai duka ba, kuma ba za mu taɓa yin komai in ba tare da shi ba. Mutane suna gunaguni akan lokacin su kullum. Ka san abin da kake da lokacinka, za ka yi daidai abin da kake so. Ka yi da lokacinka lokacin da kake so. Ni ka bani da isasshen lokaci, kana da shi daidai da kowa da kowa yake da shi. Muna da lokacin iri ɗaya da na kowa. Me yasa wasu mutane ba su da amfani idan ta shafi ba da 'ya'ya? Kuma akwai waɗansu mutane waɗanda suna yin abubuwan sananne masu ban mamaki kuma suna da irin wannan abun ban mamaki na rayuwa na ba da 'ya'ya a rayuwarsu, yayin da irin waɗannan mutane biyu suna da lokaci iri ɗaya. Wani mutum yana so ya wani abu da rayuwarsa, kuma suna a shirye su biya kowane irin tamani domin su yi shi. Wani ya ce ka biya tamanin, a shirye suke domin su biya tamanin su aikata shi, yayin da irin waɗansu mutane kuma suna son komai da sauƙi. Wannan tana da wuya, ba mai daɗi ba ne. Ina a cikin ƙunci a wannan fannin. Oh, ka taimake ni yau ya Yesu. Roma Sura 12 aya 1. Don haka ina roƙonku uwa, duka saboda yawan jinƙai na Allah ku mika jikinku haɗayya rayayya. Saboda haka Bulus yana faɗi, ina roƙonku ku yi kuduri. Shi abu da nake yi a nan wannan ƙarshen mako a harshen Pennsylvania, ina roƙonku kuma duka mutanen da za su saurara mu kewaye da duniya ta wurin talabijin. Ina roƙonku ku yi kuduri cewa ba za ku yi rayuwa ta marasa ƙarfi, marasa ƙwarewa, raunanu ba. Abu na fari da dukkanmu za mu samu amfani a ciki shine idan mun kudurta yau na bari ba da hujjoji. Ba zan sake yin gunaguni ba, idan ba zan iya yin wani abu a kai ba, akalla zan iya ɗaukan alhakin ayyukana. To ba laifina ba ne da ban zama wannan ba, kuma da ban zama wancan ba, kuma da na samu na zama kamar wannan. Ka daina duba abin da baka da shi, ka duba abin da kake da shi. Mai yiwuwa kana da iyaye da ba su ƙaunar ka ba, amma kana da Allah wanda yake tare da kai yanzu. Mai yiwuwa an ci zaluncinka lokacin da kake a cikin kurciyarka, amma Allah yana a shirye ya warkar ya kuma mayar da kai. Amin. Na samu wani ɗan karamar abu mai kyau da ya faru da ni wannan makon. Allah yana bani mamaki. Na kammala karatu a babban makaranta a 1961, kuma mahaifina hakika mutum ne mai wuyan hali da zagi, kuma bai zai bar ni in yi komai ba wanda sauran yaran suke yi. Ba ni da abokanai, kullum ina jin kunya, kuma ina ji kamar daban nake da sauran. Ba zai saya mani hoton ajinmu ba idan kun tuna lokacin da kuke a makarantu, wanda shine abu mafi mahimmanci, kuma ba ni da kowanne. Ba zai saya mani zoben ajinmu ba. Saboda haka ban taɓa samun zoben ajinmu ba. A wannan makon da ta wuce, akwati ya zo ofis, kuma wani wanda ba a san shi ba, wanda ina tsammani domin a lokacin yana nuna mani kamar Allah ne. Duk da haka mun san Allah yana amfani da mutane. Wani ya duba fayil ɗin a ofis inda na gama makaranta, ya duba shekarar da na kammala karatu da sunana kafin ya aure, ya yi mani zobe na ajinmu ya aika mani.
A kan zobe na ajinmu ne nake da Littafi Mai Tsarki da ɗan gicciye. Shekaru 51 baya da na kammala karatu na a babban makaranta, Allah har yanzu ya iya ya miyar mani da abin da Iblis ya ɗauke mani. Yadda Allahnmu nan abun mamaki ne. Saboda haka muna buƙata mu duba kullum akan abin da Allah zai iya yi, ba abin da an yi mana kawai ba. Amin. Kowane abu da Allah ya gaya mana mu yi ko kuma kada mu yi, cewa a rubuce yake a wannan littafin domin ya kyautata mana ne. Na ce daren jiya kuma ina so ku samu wannan: biyayya mu baya canza komai a wurin Allah ba. Ba zai mai da rayuwarsa fiye da haka ba. I zai iya ƙara mulkin sama idan mun karamawa Allah, amma kun san wannan ita ce tushen gaskiya: idan baka bari Allah ya amfani da kai ba, zai samu wani. Ina nufin ba wai Allah zai kasa yin komai domin mun ki mu yi biyayya ba. Zai samu wani idan zai duba a cikin mutane 1000, zai samu wani da zai yi abin da yake tambayan ka ka yi, cewa mai yiwuwa ba ka so ka yi shi ba. Kuma ban sani akan ka ba, ba na so in zama kamar mutumi daban ba, ina so in sa hannu a cikin kowane abin da Allah yake yi a duniya nan yau. Ina so in zama ɗaya daga cikin abin da Allah yake yi. Saboda haka, wata misali, lokacin da Allah ya kira ni in fara yin koyarwa, ina da ‘ya'ya uku a lokacin, yanzu ina da huɗu. Ban samu zarafin bincike ko shiryewa domin aikin ministry ba, kuma na yi tunani ina kamar hauka ne da tunani zan taɓa zama a cikin wannan aikin, amma ina da wannan marmari a zuciyata. Kuma ina koyarwa Littafi Mai Tsarki a gida, amma ina da wannan marmarin bincike. Dave yana aiki na cikakken lokaci, na yi aiki na cikakken lokaci. Ina da aiki mai kyau, dukkan mai mota na kamfani take biya, kuma ba mu da wani wahalar kuɗi. Ba wai muna da arziki sosai ba, amma muna samun biyan bukatanmu, muna iya abin da muke so mu yi. Allah ya fara yi da ni domin in bar aikina, in dogara gare shi, kuma in kasance a gida domin in iya yin binciken maganar, sa'an nan in shirya domin wannan ministry wanda ina tsammani zan samu wata rana. Saboda haka ɗayan ɓangare na cewa kin haukace, ɗayan ɓangare na cewa kin sani ki je domin aikin. Allah yana mani magana a ruhu, Iblis yana buga kaina ko akwai wani wanda ya san inda nake. Idan za ka bari ruhu ya bishe ka, dole ne za ka ɗauka wasu asara. Dole ne za ka yi caca wani lokaci ko kana yin kuskure domin ka gane ko kana yin daidai. Dole ka zama da ƙarfin hali da ƙwarin gwiwa. Idan na dubi baya yanzu kuma na gane abin da na yi, yadda yake bai samu karbuwa ba, da gaskiya ina da mamaki cewa ina da ƙwarin gwiwa na aikata shi. Kuma na sani alherin Allah akan rayuwata, kuma da ban yi haka ba, da bana a nan yau in iya taimake ku. Lokacin da na fara koyar da maganar bai samu karɓuwa ba a wurin mata. Kowa da kowa yana tsammani bana cikin cikakken hankalina, sai dai mutane kima zan iya ƙirga su. Lokacin da Allah yake da ni domin in bari aikina, ina jin tsoro in bari aikina, domin ba za mu samu isasshen kuɗi na biyan bukatunmu ba. Kowane wata za mu kasa samun $40 na biyan bukatunmu, wanda ta nuna mu dogara ga Allah. Kuma ba wai ina ba ku shawara ku je ku gwada wannan ba, wannan ba wani abu da za ku je ku gwada ba ne. Za ku yi abu makamanci haka ne idan da gaskiya da dukkan zuciyarka ka ba da gaskiya cewa Allah ne yake gaya maka kai wannan, kuma abin da Allah ya umurta shi zai biya. Ba mu taɓa makara biyan kuɗin da ya kamata mu biya ba. Allah yana aikata al'ajibi, kuma kowane wata yana ba mu abin da ya kamata mu biya. Kullum kusan ƙarshe ne. Yana yin wannan ne domin ya koya mana yadda za mu dogara gare shi domin kuɗi. Saboda haka yanzu abin da muke buƙata domin goyon bayan wannan ministry baya ba mu tsoro ba ko gwagwarmaya, domin ban gaskiyar mu ta ginu tun can can baya wajen shekaru 30 da suka shige. Amma abu na fari da na yi ba shi ne i Ubangiji na je na bar aiki ba. Da farko na riƙe aikina na ɗan tsawon lokaci har sai na fara jin ba daɗi har na kasa jimrewa. Sa'an nan na bar aikina, na samu aiki na ɗan lokaci. Wannan ya nuna irin abu da nake magana a kai a nan. Ina dogara da Allah, ina yin abu da Allah ya gaya mani in yi. Ina iya samun lokatai a maka domin in bincike, amma har yanzu zan samu isasshen kuɗi domin in lura da kaina. Ba sai na dogara ga Allah cikakke ba. Yanzu idan na fito kuma bayan watanni 3 sai masu karɓan kuɗi suna ta bin mu, ashe da zan zama da ɗan wayo in ce to kun san menene abin da ina tsammani na ji, ashe ba Allah ba. Dole ne ka gane cewa idan Allah ne yake bishe ka kai wani abu, ashe Allah zai lura da abin da ya kamata a lura da shi.
Kuma idan bai yi ba, sa'an nan kana buƙata ka zama namiji ko na mace, cewa kun san menene, ina tsammani na ji Allah, ban ji shi ba, babu wata abun kunya a ciki. Yadda za ka koyi jin daga wurin Allah shine ta wurin fitowa da neman ganewa. Amma a nawa sha'anin Allah da gaskiya, saboda haka sai na samu aiki na ɗan lokaci kuma an kore ni daga aiki na ɗan lokacin. Yanzu ni ba irin ma'aikaci da za a kora ba, ni ma'aikaci na gari ne, kuma an kore ni daga aiki. Ina nufi kowane lokaci ina kula da na'urar lissafi a wancan lokacin, kuma kowane lokaci da na taɓa banzan na'urar sai ya lalace. Ina tsammani sun yi zaton cewa duk lokacin da na shigo ina yin wani abu da na'urar. To ya tabbata mani cewa Allah yana ce mani, na gaya maki cewa ba na son ki a wurin aiki, kina lura da kanki, ina so ki dinga yin bincike kina shiryawa domin aikin da na kirayo ki domin ki yi. Kun san shekaru nawa ne na yi ina shiryawa ba tare da wata alama ba cewa zan iya tsayawa a nan yau? Sau nawa ne dubbai dubbansu na lokacin lura da ‘ya'ya ina bincike maganar Allah, kuma sau nawa ne na tashi na zauna da dare ina bincike maganar Allah, ina ƙoƙarin samu ɗan lokaci tare da Allah cewa zan iya samu ko sa'a ɗaya a mako na binciken littafi mai tsarki a ɗakin zamanmu da mutane 25. Kuma ina biyayya da wannan har shekaru 5, sa'an nan na yi aiki da wani a ministry nasa na shekaru 5. Allah ya ce yanzu ina so ki kai ministry naki zuwa arewa, kudu, gabas da yamma. Wani yana da kyau ya Allah, mun ba wanda ya sani a arewa, kudu, gabas ko yamma. Na ji tsoro, ban san yadda zan bayyana maku irin tsoron da na ji ba. Ina nufi na ji tsoron da har gwiwa na yana karkarwa kamar ya rushe a ƙarƙashina. Sai muka tafi arewacin St. Louis, kudancin St. Louis, yammacin St. Louis da gabas da St. Louis. Ina gaya maku gaskiya, kuma ina da taruwa kowane wata, ina da taruwa kowane wata a kowane ƙarshen gari. Domin duk iyakaci abin da nake yi shine in yi biyayya, biyayya irin ta yaro. In gan ko me zai aiki. Muna akan rediyo ɗaya sai muka tafi har gidan rediyo har guda takwas. Sa'an nan waɗannan sun yi kyau, saboda haka mun iya fara zuwa birane da hayar otal da ɗakunan da sun iya ɗaukar mutane 100 zuwa 200 muka yi taron. Na iya aikata wannan a lokacin sau dubu dubbai dubu dubbai dubu dubbai. Na kwashe kafafun kaji a ƙasa daga wurin shagalin mutane dare kafin mu kafa kujerunmu. Na iya tuna lokacin da Dave da ni muka tuka mota da mummunan kuɗaɗɗen tayoyi, kuma zai sauke su duka a lokacin su ne tape da muke koyaswa da su, zai sauke su ya kafa su sai sayar da su duka. Ina da mawaka guda ɗaya kuma ya iya waƙa, zai buga gita, ya buga piano, ya buga ganga da kafafunsa. Shekaru 35. Saboda haka kada ku yi kuskure. Ku yi ƙoƙarin shar'anta ni ko ku zarge ni, domin ba ku da sani. Na iso lokacin da zan iya samun wasiku na zargi sai yana kamar, sai in yi dariya, yana kamar. Ba ka da sanin abin da kake magana a kai. Amma kun gani ina gaya maku wannan, ina gaya maku wannan domin abin da Allah yake yi da kai, da kuma ko Allah ne yake ce maka ka bar wannan mummunan halin, ka daina jin tausayin kanka, ka fara ba da zakka. Ban yi zato mutane za su yi tafi domin wannan ba. Ko kun sani mutane kashi 20 suke ba da kuɗin, wannan ba daidai ba. Wasu kashi 20 kuma suke aikin, wannan bai daidai ba. Sa'an nan muna zama kawai, to ina fata ina da shi, ina fata ina da shi. Ban same shi ta wurin fata ba. Ku biyo ni, kada ku ba da gari. A shekaru mawuyaci ka yi biyayya da Allah. Ina nufi lokacin da Allah yake so ya koya mani yadda zan yi biyayya da mijina, kai ina tsammani zai kashe ni. Da gaskiya na yi tunani cewa ba zan iya rayu a wannan hali ba.
Ina nufi ina da wannan ruhun tawaye a cikin zuciyata domin mahaifina ya ci zarafina. Kuma na yi aure sau ɗaya lokacin da nake shekara 18, kuma ya fita da waɗansu mata kullum. Kuma na yi kaina alkawali babu wani mutum da zai sake gaya mani abin da zan yi kuma ba. Ku saurare ni, ina da waɗansu dangi a cikin ku can. Kuma sai na kai wannan wurin aure littafi mai tsarki akan mace ta yi biyayya. Kuma sai na gan wannan kalman canjawa. A cikin wannan canjawa, mace za ta canja kanta zuwa kamanin mijinta. Ban ma sai da zan faɗe shi ba ma balle in yi shi. Da na karanta wannan ya bani tsoro. Kuna tsammani cewa zan iya tsayawa a nan yau idan har yanzu ina kamar mai yin riya ne kawai? Amma waɗansunku, Allah yana yi da ku ne ba domin halin rashin biyayya ba. Ku albarkaci Allah, amen. Kuna magana akan shugaban aikinku a bayansa, kuna shar'anta shi, ku zarge fastonku, kuna da abin da za ku faɗa akan kowane mutum domin hakika kun sani fiye da kowane mutum a duniyan nan. Kun san mutanen da suna tsammani su ne suka fi sani abu mai kyau. Binciken kimiyya ta nuna cewa mutanen da suke tsammani suka sani komai da komai su ne suka sani kaɗan kawai. Ba mu san komai ba sai mun sani cewa ba mu san komai ba. Ku biyo ni yanzu. Da littafi mai tsarki ta ce ka mutu wa kanka, yana magana akan zafin da take ratse zuwa a cikin zuciyarka. Lokacin da Allah ya gaya maka ka yi wani abu da baka so ka yi, amma ka karanta a Roma Sura 12 aya 1, ka yi kuduri shawara cewa za ka yi duka abin da Allah ya ce maka ka yi, domin ka ba da gaskiya cewa shi mai kirki ne, kuma kowane abin da ya ce ka yi zai kasance domin kyautata maka ne. Ku biyo ni yanzu. Za ka ce, to shugabana mutum ne mai wuyan hali. Kuna so mu samu zarafi mu duba Bitrus ta fari Sura 1 in gaya maku menene, in karanta maku abin da littafi mai tsarki ta ce akan yadda za ku bi da shugabanku mai nawaya maka. Ta ce ka yi masa biyayya, ka yi masa kirki. Kina wasan yara ne. Kuma ka gani sa'anan za mu shiga, to don me wannan bai yi kyau ba, wannan ba daidai ba ne. Ko daidai ne da Yesu ya je gice ya ɗauka laifin zunubanka? Allah bai tambaye mu mu yi abin da kowa da kowa yake yi ba, bai gaya mana mu yi abin da yake da sauƙi, babu wahala ko kuma sananne ba. Yana gaya mana mu yi abin da ya gaya mana mu yi domin ɗaukakar sunansa. Ya ɗauke ni shekaru da yawa da na kai inda bana mai da martani wa Dave ba. Har yanzu ina iya yin shi kaɗan. Amma ɗan, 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 ɗan. Kaɗan ne kawai. Da gaskiya muna da kyakkyawan dangantaka. Dave yana ƙaunar ɗan halin rashin biyayya ta. Kuma idan yana yi da gaskiya zai yi shiru, ni ba mai yin shiru ba. Kun sani littafi mai tsarki ta ce ƙaunar Kristi yana iko da mu. Ya dolace mu mu yi abu da yake daidai. Yayin da kake cin gaba cikin ƙaunar Kristi, haka kuma za ka zama da halin yin duka abin da ya gaya maka ka yi, ko yana da daɗi ko ba shi da daɗi. Kun sani a gaskiya na fi so in yi abin da nake so in yi kowane lokaci. Kuma kai ma haka kake. Ni har yanzu ban damu da sarayar da kaina ko canjawa ba, dukkanmu muna so mu bi namu tafarki. Amma ba zan yi rashin biyayya da shugaba ko mai iko a kaina yanzu ba. Kun sani dalilin? Domin zai iya shafi shafe wanda yake a kaina, kuma wannan ita ce abin da nake da shi, kuma bana so abin da zai bata wannan ko kaɗan. Bana jin daɗi lokacin da nake mace mara biyayya ba. Ina so ku duba Tessalonikawa ta biyu. Tana cewa ruhun gaba da Kristi wanda yake aiki a duniya shine ruhun rashin biyayya. Yanzu ina roƙa bari mu samu wannan menene muke gani a duniyarmu yau. Ruhun gaba da Kristi yana a nan a dalili domin duk inda muka duba muna da rashin biyayya, rashin biyayya, rashin biyayya, rashin biyayya. Amma ba za mu zama ɗaya daga cikinsu ba.
Ba shi ne abin da Allah ya kiraye mu domin sa ba, kuma yayin da sauran mutanen duniya suna rashin biyayya da Allah, shi ne lokacin da za mu matsa mu yi ƙoƙarin biyayya da Allah. Yayin da duhu yake ƙara yin duhu, dole haske ƙara yin haske. Kuma ga abin da muke a cikin hatsarin yi, za mu ɓaude a kan hanya tare da su. Abu mai sauƙi ne ka bi da mutanen, amma yana da ɗan wuya idan kana gaba da su. Kada ka kuskura ka yi abin da kowa da kowa yake yi. Kada ka zauna a teburi ɗaya da wanda yake zargin shugaban aikinka domin kowa da kowa na yi. Ka je wani wuri ka yi addu'a. Ka je ka yi addu'a domin sauran mutane, kuma idan sun tambaye ka menene kake tunani, ina da albarka da ina da aiki. Ba zai iya yin komai daidai ba, amma ni ma ba na yi. Ku saurare ni. Kuma ina gaya muku menene, yayin da ina jin mutane suna ihu akan Allah, lokacin ne zan yi ihu domin sa. Zan gaya muku menene, ina ƙaunar magana a wannan shirin talabijin, kuma ina kallo a cikinta in ce Allah yana da rai, shine na farko, shine na ƙarshe, shine komai da komai a tsakani. Ba za ka iya rabu da Allah ba, ban damu ko menene kake so ka yi ba, Allah yana da rai a wannan duniyan, kuma sa'an da komai ya tafi, Allah har yanzu zai kasance a nan. Amin. Amin, amin. Sama'ila ta biyu 24 aya 18. Sai Gad ya zo wurin Dauda ya ce, "Je ka gina bagadi domin Ubangiji a kan masussukan Aruna ɗan Jebus." Dauda ya je bisa ga maganar Gad kamar yadda Ubangiji ya umarta. Sai Aruna ya duba ya gani sarki da bayansa suna zuwa ta wajensa, ya rusuna sarki da fuskarsa a sunkuye a ƙasa. Sai Aruna ya ce, "Me yasa Ubangiji na sarki ya zo wurin bawansa?" Sai Dauda ya ce, "Ina so in saye masussuka a wurinka. Ina gina bagadi wa Ubangiji domin wannan annoba ya wuce mutane, annoba ya shiga cikin tent." Kuma lokacin da Dauda ya sami maganar Allah, abin da aka gaya masa shine ya je ya gina bagadi a wannan masussukan domin ya ɗauke wannan annoba. Saboda haka ya tafi wurin wani sarki domin ya saye ta, kuma Aruna ya ce wa Dauda, "Bari Ubangiji na ya ɗauka ya mika haɗaya abin da ya yi masa kyau, gama ana akwai bijimai domin haɗaya da konawa da kayan masussuka kuma." Kuma saboda haka ya ce, "Bari in baka duka abin da kake buƙata, zan baka ƙasan, zan baka itace, zan baka wutan. Zan baka duka abubuwan da kake buƙata." Sai Aruna ya ce wa sarkin, "Bari Ubangiji Allahnka ya karɓe ka." Amma sarkin Dauda ya ce masa, "Babu, zan saya da kuɗi, ba zan miƙa haɗaya ta konewa wa Ubangiji Allah na abin da ban biya ba." Ko biyayyanka baya sa ka biya wani abu ba. Kana tsayawa a inda ya fara yin maka zafi ne. Za ka bari taro ne lokacin da kake jujuya a wurin zamanka? Malaminka ko masu yin wa'azi suka kalubalance ka, kaje ka samu wata ikkilisiya ne ka je? Lokacin da shugabanka ya maka gyara, kana zuwa ne ka je ka samu wata aiki? Lokacin da mijinki ya gaya maki ki masa wani abin da baki so sau 15, shekaru 15, kina zuwa ne ki samu wani? Ya biya Allah, babu wanda zai gaya mani abin da zan yi. An jujuya ni duka rayuwa na, babu wanda zai gaya mani abin da zan yi kuma. Ba zai aiki ba, ba zai aiki ba, ba zai aiki ba, ba zai aiki ba, ba zai aiki ba. Bari mu yi kuduri kafin mu bari wannan wurin cewa idan za mu yi biyayya da Allah, dole ne za mu rasa wani abu. Amma bari in gaya muku abu, tamanin da za mu biya domin biyayya ba komai ba ne idan an misalta shi da abin da za mu samu a wata ɓangare. Amin. Bari ku tsaya tare da ni yau.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.